Allah ya saukar da su masauki mai daraja. To idan ya ga za ka samu daraja, za ga yana ta ƙoƙarin fusgarka. To kai a matsayinka na mumini, wai ma yanzu gannaka nazgun mina shaitan, idan shaitan ya zo ya fusge ka, lokacin ka san shi nauyare kuma wa kabilu min haythu la tarawna, shi shaitan yana ganin ka da shi da jama'arsa ta yadda ku baka ganin su. To idan ya zo zai ma wani abu, idan muka ce za ka yi yaƙi da shi ko ka yi faɗa da shi, to ina ka gan shi da za ka yi rigima da shi? To amma idan kana so ka yi maganinsa, idan ya taso ma, fasta'iz billah, sai ka nemi tsari ga mahalicci, wato wanda ya fi shi. Kaga Allah sai ma maganin shi. Da haka ake maganin shaidan, a haɗa shi da Allah. Da zarar mutum ya ce a'udhu billahi illa zaba shaitan kama ya zuba risasa ala nar, sai shaidan ya narke kamar yadda dalma take narkewa a cikin wuta.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Fasta'iz billahi innahu huwas samiul basir, innahu huwas samiul basir. Lalle Allah mai ji ne mai gani, yana ganin duk wani abu da zai faru. Wai ma zaga nishani masu innahu huwas samiul basir. Wa min ayati al-layl wan nahar wash shamsu wal qamar. Daga cikin alamomi na girman Ubangiji wanda yake nuna ma akwai Allah da girman Allah, akwai lailu, dare, ba yake zuwa da dare in ba Allah ba, wannan har da yini. Yanzu idan Allah ya ɗauke mana yinin nan, ba zai kawo mana dare in ba shi ba? To ai Allah, wannan yana cikin aya ta Allah Ubangiji maɗaukaki. Wa shamsu wal qamara, da rana da wata duka ayoyi ne na Allah wanda suke nuna girman Allah da matsayinsa, wanda in ba shi ba ba wanda ya sai wannan halitta. La tasjudu lishamsi wala lil qamar, kada ku tsaya kuna yin sujjada ga wata ko ga rana ko wata. Me yasa aka kawo magana wata da rana? Saboda su yawanci aka fi bauta ma. Ka san Annabi Ibrahim ma da ya tarar da mutanensa, ya ce bala ma ra'a shamsa baziga qalu hadha rabbi, saboda su suna bautar rana da wata. Wala ma ra'a qamara baziga qala hadha rabbi, duk yana nunnuna musu yanzu wannan ne Ubangiji na, ranar da watan, saboda suna bauta musu. An ka duba can Bilkisu ma, lokacin da aka zo shi wannan alhuda-huda, abin da yake cewa wajadta qawma yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum shaytanu a'malahum wa saddahum an sabili wa hum la yahtadun. Mun tarar da ita da mutanenta suna ma yin sujada ga rana, wato rana za ta hudo su yi mata sujada, in za ta faɗi su yi mata sujada. To shi yasa Allah yake cewa su ranar dare da rana da rana da wata duk ayoyi ne na Ubangiji. La tasjudu lishamsi wala lil qamar, kada ku tsaya yi ma rana ko wata sujjada. To ga mahalicinsa kwa kama abin da ba abin halitta ku yi mai sujjada, me zai muku? Shi ma yana tafiya ne ga izinin, suna tafiya ne dukansu a cikin ikon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To shi wannan mai ikon wanda ya halicce su shine ya kamata a yi masa sujjada, ba abin halitta ba.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Wasu lillahi ladhi khalaqahunna, ku yi ma ubangijin da ya halicce su sujada, in kuntum iyyahu ta'budun, inda shi kadai za ku bauta ma. Ka san akwai taqribul maf'ul, ka san na abudu ne, kamar Fatiha ne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aina abudu iyyaka ne wa nasta'inu iyyak. Amma idan aka gabatar da maf'ul, zai zama kenan da za a ce na abudu iyyaka, zai iya yiwuwa ana yaban ana bauta ma Allah da wani. Amma idan aka fara gabatar da maf'ul din, aka ce in kuntum iyyahu ta'budun, in zama shi kadai za a bauta ma, ba za a haɗa shi da wani ba kenan. Shine sai a gabatar da maf'ul akan fa'ili kenan. Wato in dai shi kadai za ku bauta ma, ba za ku haɗa shi da wani ba, to shi ya kamata suke.
Muna ji da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i, ya ga mana da ya je can Baitul Ma'mur ya tarar da kullum mala'iku 70,000 ke shiga su dawafi. Kuma duk wanda suka shiga dan sun fito ba za wanda za su kare har abada, sun tafi kenan, su so ɗaya suke. To kuma Annabi yana ga mana ba wani waje da zaka iya sa ta hannunka sai akwai wani mala'ika, wani yana ruku, wani yana sujjada, wani yana tasbih. To in kan gana wai ku kun yi girman kai ana ku yi kuna ganin ba na ba ne, inda ma bauta Allah shi tana amfana shi, to ai mala'iku abin da suke yi ya fi ƙarfin naku. Ku asuwa dan wanda ba kai kun kawo ba. Wa in saboda lan yusalluna lahu bil-layli wan nahari wa hum la yusamun, su ba sa gajiya da yin ibada ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Wa min ayati, ka san sura ce makiya. Na ita makiya har kullum tana karantar da, tana kawo dalilai na tauhidi da kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine Allah yake ci gaba da faɗin hujjoji na matsayi na wahadaniyati ta'ala. Yake cewa min ayati annaka talara da khashi'an. Ana ga ayoyin Allah kakan ga cewa ƙasa ga ta nan ta bushe ta, yanzu dai yadda ake zafin nan, ka je ka ce za ka yi shuka, to ai ba abin da zai fito saboda zafin kashe ta zai. To amma daga ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, ikon sa wanda shi ya isa yayi, annaka tara khashi'a fa iza anzalna alaiha al-ma'a tazzat. Da zara an zo yanzu ruwa ya sauka, damuna ta zo, sai ga ta yi motsa, shi ne ta girgiza ta motsa, wato ta yi danshi ko ina. Ma ala alaiha ma ta zama warabat, sai ga ta karu ta fara fitar da, idan aka yi shuka cikin ta za ta iya ɗauka abu. Wa ambatat min kulli zawjin karim, tana fitar da wa tana fitar da dukkan wani nau'i na hatsi wanda yake zaujin, wanda yake ka san min kulli shay'in khalaqana zawjayn, wani abu Allah yana fitar da ma'aurata ne. Karim mai karanci nan da sai ga abubuwa da yawa sun fito wanda da bushewarta zai sa ko da an sa abin ba za ta iya fito, ba zai iya fitowa ba. Amma yanzu aka yi ruwa sai ga ana murna za a yi shuka saboda ruwa za a samu amfani. Innal ladzi ahyaha la muhyil mauta, lalle wanda yake iya raya ƙasar da ta mutu, wanda da idan an sa ba zai iya fitowa ba, to ai shine lalle yana da ikon da zai iya rayar da matacce. Idan suka tashi, wannan ai ba wani abu ba ne, tunda ƙasa ma ta mutu kuma ta zo ta tashi. Inna wa ala kulli shay'in qadir, lalle yadda sha'anin sa yake komai yana da iko a kai. Ta da matacce ba wani abu ba ne. Wani ba yi ba dai a khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas. Wallahi halittar sammai da kasai ta fi halittar mutum wahala, inda za a gwada wahala ne wajen aiki. Walantana wannan Allah yana da iko ya tayar da wanda ya mutu.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
Innal ladina yulhiduna fi ayatina, lallai da suke karkacewa cikin ayoyinmu, ga hukuncin Allah, ga magana Allah, su karkace su ce su san ba haka ba ne. Innal ladina fi ayatina la yakhfawna alaina, ai ba su iya kaucewa su ban ba su iya kuya daga wajen al'amarin mu ran da za muka zo kama su. Afa man yulqa fin nari, shin wai yanzu wanda aka jefa cikin wuta khairun shine yafi amman ya ci aminan yawmal qiyama, ko wanda zai zo a cikin aminci ranar tsayuwa? Kasa ana magana ne akan Abu Jahil da Ammar bin Yasir.
Shi yana ganin cewa Abuja saboda su kamar suna gan su ne wata tsiya, su ne kaza kaza. To duk wani jin kan ko kai wani ne a duniya ne, haka je lahira za a gane shin waye ya fi alkhairi, shin shi ne koko wanda yake wanda kuke gani talaka ba komai ba, suna da rauni, su suka fi, koko kai da kake takamar kai wani ne, kana da ƙarfi da dukiya da 'ya'ya da waye da waye. Amma ya ci amina yawmal qiyama, eh maluma shi to ai duk abin da kuka so ku aikata. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga mana dawa, zalam tastai wasu na ma shi ita, in baka jin kunya duk abin da kaga dama aikata, dan an ka aikata ai ba shikenan ba, akwai ranar da za a kama ka. To na in maluma shi to kaga ana musu gatse ne, ana ku bari ku bari ku ki ko ku yi ta yi din duk abin da kowa ya ga dama yayi. Akwai ranar kin dillanci, ko in ji Hausawa, ranar da rigar mai gari ta bata ya yi kowa a ce ka fito dillanci, kai da kanka za ka gudu ka ce a ni ba dillali ba ne, kai da kanka za ka wannan. To haka shi ne imalu ma shi tun ku aikata duk abin da kuka so, inna ma ta'maluna basir, duk abin da kuke aikatawa ko amaluna suke aikatawa basirin, Allah yana gani ya sani.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Innal ladina kafaru bizikri, lalle wa'annan da suka kafirce ma wannan alqur'ani, lamma ja'ahum, yayin da ya zo musu zikiri ya zo, suna ta su a'a waye waye ƙarya ne, ba su yadda ba. Fa innahu lakitabun la bi zikri lamma ja'ahum wa innahu, to ko dai sun kafirce, yadda dai al'amarin sha'anin Qur'ani yake, lakitabun, wallahi wani littafi ne, azizun, wanda ya buwaya, abin da yake cikin sa ba wanda ya sai zo da shi ba mahalicci ba. Saboda haka lallai Qur'ani littafi ne mai girma wanda ya isa Allah mabuwayi ya kawo shi, wanda a ciki akwai buwaya ga dukkanin wani abin da zai zo ya kau da shi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
La ya ce al-batil min bayni yadayhi, shi barna ƙarya ba ta zuwa cikin Qur'ani, min bayni yadayhi wala min khalfi, a gabansa ko a bayansa. Wani ya zo ya ɓata shi kafin zuwan shi ko bayan zuwan shi wani ya zo ya ɓata, a wannan abin da ba zai yi ba ne. Allah ya riga ya yi alƙawari, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da shi kuma mu za mu kiyaye shi. Saboda haka ba wani abu da zai zo ya taɓa Qur'ani ya ɓata shi, ko da an yi shirin haka. Da yawa sun yi ƙoƙarin su ɓata Qur'ani amma ya ƙi ɓatuwa. Yanzu kana cikin karatu ma kana ɓata wasali, alaran ma zai ce ma ka tsallake aya kaza ko ka tsallake su wasali kaza ba daidai ba ne. Saboda Allah ya riga ya alƙawarin kiyaye shi. Wai ana yanzu kamar suke lama da wani kitab la yati al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun, saukarwa ne tanzilun
من حكيم حميد.
Min hakimin, wanda yake saukarwa daga mai hikima, wanda ya san komai, wanda aka ce Hakim, wanda yake aje komai inda ya dace, ya san komai, ya san to dama wanda ya halicci halitta ai ya fi kowa sanin yadda halitta suke. Ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful kabir. Yanzu shi wanda ya halitta a ce akwai abin da zai ɓoye mai? A'a, shine mafi sanin kowa daga abin da wannan. Tanzilu min hakimin, daga mai hikima, tanzilu min hakimin hamid, wanda yake abin godiya.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Ma yuqalu laka, wai shin ya Rasulullahi, ba wani duk abin da za su faɗa ma, duk wani magana da za su yi ma, wannan haka hanyar Allah take. Wannan ana yi dan a zarewa annaba abin da yake damunsa. Har kullum muna magana, idan abu ya dame ka sai ga wani ya zo, kana gani kai kaɗai aka yi ma, sai ka ga wani shi ma an mai.
Sai ga abin ya zo, ah, to ashe ba ni kadai ba ne, dama ga yi wasu an yi musu. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Da abin da za a gaya ma an faɗa ma fa annabawan da suka wuce kafin kai, dama haka al'amarin yake. Kuma wannan ana faɗa mana ne mu, ba yadda za ka yi ka tsaya akan hanyar Allah, kana bin lamari na Allah, baka samu matsaloli ba. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Don ka tsaya biyewa, to ni ina kaza, an ce mun kaza, to ni na daina, shikenan sai kai asara aikin Allah saboda an yi ma wani abu. Ai shi lamarin Allah ba yadda za ka yi. Hasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Za ku yi tsammanin kun yi imani haka kawai shike a ƙyale ku suddan ba wani abu, ba za a jarrabe ku ba. A'a, haka hanyar lamarin Allah akwai imtihani a ciki. Duk wani abu da ake yi, in ka ja kai ma an ce ah, annabi ma an mai, sai ga to annabi da aka yi mai kai waye? In duk abin da ya ka ce yi ma annabi, sai ga to kai wane ne? Ai kai ma dama hanya haka abin yake. Ba ya kala kan illa ma qad qila lir rusul min qablik, sai dai hakika riga an ga annaba gabanin kai. Wa inna rabbaka, lallai ka sani cewa Ubangijinka lazu magfiratin, me ma'abocin gafara ne, wa iqabin alim, kuma mai abocin azaba ne mai raɗaɗi. Ba a ce Allah mai gafara ne, bari mu ta abin da muka ga dama. A'a, in aka ce sai na Umar, an ka ce da'ima in kai na wani abu kai magana ce wallahu ghafurur rahim, sai ce huwa shadidul iqab ba. In Allah mai gafara ne, sai ce kuma mai tsananin kamu ne. In ka tsaya ka dogara gafara, in baka yi hankali ba sai ka kamu. Allah ya kiyaye.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم أمى أولئك ينادون من مكان بعيد. ولو جعلناه
Walau jana qur'ani na ajamiyan, ka san shi mutum baka iya mai ba Allah da ya mai su ba. Su larabawan nan suna takama su ne suka fi kowa iya fasaha, maganar su ita ce mafi fasaha harshe larabci a duniya. Wai sai suke cewa annabi, to wai ai da kaka tashi kawo qur'ani, ai da an kawo mana da wani yare ba larabci ba. Wai a kawo musu magana da wata, a kawo musu qur'anin da wani yare, wai ba ai larabci maganar su bace. Shi Allah yake cewa walau ja'alna qur'ana ajamiyan, wannan qur'ani da mun sa shi ba da larabci ba, la qalu, da sai ka suna cewa laula Fussilat ayatu, wai yaushe ayoyinsa za a rarrabe, har akwai magana da za a iya yi bayan mu ne ma'abota fasaha, ma'abota iya balaga, sai a kawo mana magana da wata yare, da wani yare, yaren da ma bai cika ba, bai isa ba, kaza kaza kaza. Sai kuma suna cewa laula Fussilat ayatu, yaushe ayoyin shi za a rarrabe su. Hasa muna cikin suratul Fussilat ne. Can farko an kawo dama cewa kitabun Fussilat ayatu, wato littafi ne wanda aka rarraba ayoyi, aka bayyana su filla filla, aka yi su dalla dalla. To inda a ce da wani yaran aka yi nan, sai ka ji suna cewa laula Fussilat ayatu, yaya za a ayoyin su su rarrabe, ya za a gane mu ai sun kasan su a ka'idar Laraba da kan sun ce wani ajami, wai babba wanda magana shi kawai kamar kurma ne haka kura kura, saboda wai tsabar yaren da ba nasu ba bai da fasaha a ƙarfi. Ba za su rinka gaya to yanzu aka kawo da wani yare, an kawo da yaren nasu sun ce wai shi sa ma yadda za ka yi da mutum, duk abin da ka yi kai dai kawai abin da Allah ya umarni, ka kyala mutane. A ajamiyun wa arabi, zai ce kai wannan fa Qur'anin ba wai na Laraba ba ne kaɗai, da ka ce ai Qur'anin Larabawa ne, su Laraba kawai aka yi. A ajamiyun wa arabi, gaba ɗaya Qur'ani ya tattara kowa, yadda Allah ya yi kowa da annabi, ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa naziran, ma ko ka ne gaba ɗayan mutane kai gargaɗi kai albishir. Saboda haka Qur'anin nan ba wai ma an saukar shi ne dai, an saukar da shi ne dai da yaren Larabawa, amma ba na Larabawa ba ne kawai. Yanzu nan kamar mu nan kaka ba al'adar mu, Inda aka ce Bahaushe ana ɗaukar shi musulmi, amma aka ce wani Inyamuri ko baka taɓa, za ka ba musulmi ba ne haka. Yanzu sai wani baka taɓe ko wani Inyamuri ya musulunta ya kyautata imani, kai kuma kana Bahaushe ka je baka kyautata imanin ka ba ga wannan. Shi Inyamuri ya je karatu ya tsaya ya ji tsoron Allah, to shi fa yanzu ya fi ka, domin Qur'ani kowa ne gaba ɗaya, a ajami wa arabi gaba ɗaya, na baubawan da Laraba ya shafi kowa. Qul huwa lillazina amanu, kace shi dai lillazina amanu, wanda suka yi imani, wannan Qur'anin hudan shari'a ne da ya nuna hanya ta yadda za a bauta ma Allah shi kadai, wa shifa kuma magani ne, waraka ne, ya warkar ma da abin da ya dame ka na cutar zuciya, ya warkar ma da abin da ya shafe ka na cutar jiki. Ka san wa nazzala min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin. Shi Qur'ani kai amfani da shi ka samu waraka, a karanta ma abin da ya dame ka, wasu hukunce hukunce ko wasu abubuwa na Allah da baka sani ba, kana cikin duhu, a warware ma. Sannan kuma wani matsala ta same ka, kai addu'a da shi, kai ya warke, ka samu waraka. Saboda haka shi Qur'ani gaba ɗaya shifa'u hudan ne wa shifa. Wasu wannan ayoyin shifa ɗin, mutum bai da lafiya, suna daga cikin wasu ayoyin shifa wanda ake rubuta su ana samun sauƙi. Su wannan zun alqur'ani wa shifa wa rahmatul lil mu'minin, wannan aya da can suna da yawa, wajen su guda tara ne ko wa idza maridtu fa huwa yashfin da sauransu da haka. Qul wallazina amanu wa shifa wallazina la yu'minuna fi adhanihim wallazina la yu'minuna fi azanihim waqrun, wanda ba su ba da gaskiya ga Allah ba, su dama a cikin zukatansu, a cikin kunnuwansu ya ka sanya wato waƙarun, wajen nauyi, amma a sa abu haka dalma a narka ta a toshe kunna, zama ba sa ji. Wa huwa alaihim, kuma akan Qur'anin ame sun kasance sun makance, ba sa ganin gaskiyar shi su bi. Allah ya kyauta.
أولئك ينادون من مكان بعيد.
Ulaika, wa'incan kenan, yunadawna, wanda ake kiran su, min makanin, da gwaje, ba'idin, mai nisa. Yanzu misali mutum yana can nesa, kana ta kira, kana ta kira, inda ba zai jiyo ka ba. To misalin su kenan da Qur'anin nan, ana musu magana su suna can nesa ne, zuciyar da hankalin da tunanin da imanin baya kusa, yana can nesa da su, sai ai ta yi, ai ta yi, ga hujja ga gaskiya karara, amma ba za su ganta ba, ba za su ganta ba. Allah ya kiyaye.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Walaqad atayna Musa alkitaba, ai abin yadda al'amuran suke, ba wai kai ya Rasulullahi ba kai kadai ba ne in aka baka littafi ake saɓani, wasu su wasu su kibi. Ai hakika ma mun ba Musa kafin kai alaihi salam littafin at-Taura, faktalifa fi, sai aka saba a ciki, wasu suka yi imani, wasu suka ƙi imani. Wala kalmatun sabaqat min rabbika, da ba dan dai kalma ta Ubangijinka ta riga ta gabata ba, cewa komai yana da iyakarsa da lokacinsa, Allah ya riga ya yi alƙawari duk wani abu da wani zai yi zai bar shi ne sai lokaci da yi. La qudiya bai wala kalmar sabaqat la qudiya bainahum, da sai a gama da su kawai, irin yadda suke tsaurin kan nan, to da sai a gama da su. To amma Allah ya riga ya yi hukuncinsa, ya riga ya tsara al'amuransa, ba zai canza ba sai lokaci ya yi.
وإنهم لفي شك منه مريب.
Wa innahum, lallai cewa su kafiran nan, lafi shakkin, suna cikin kokonto, muribin, suna fadawa cikin, suna ganin kai anya ko wai Qur'anin nan gaskiya ne, annabin nan gaskiya ne? To suna yawan wannan kokonton.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما
Zai dawo rabbana ba komai, yana kame kame, kaga shi ya maka ya cuci kanshi. Kaga wannan a duniya ma kenan, amma a lahira wanda ya kyakkyawa akwai aljanna, Wanda ya mummuna, da ma a ce za a ƙyale shi a kawai ne, to da da sauƙi, amma fa akwai azaba, Allah ya kiyaye. Amma rabbuka, Ubangijinka bai zama ba bi zallamin lil abid, mai zalunci ga bayinsa. Allah ba, saboda me Allah ba zai ma azaba ba har sai ya amma gargaɗi. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan. Sai an aiko ma annabi, an ma wa'azi, ka ki ji. To idan mutum ya ki ji, in azaba ta zo, to kaga ba zai kuka da kowa ba, sai ya kuka da kansa.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرة من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذنك ما منا من شهيد.
Na ilahi radda ilmu sa'a, kan izu kenan ko izu na 48 kenan, saura izu 12 muke kai insha Allah. Ilahi radda ilmu sa'a, gare shi dai ake juyar da sani lokaci na alkiyama. Ya samu mas'ula anha ma bi alamin sa'il. Shi lamari na alkiyama wani al'amari ne na Allah wanda ya ban kansa sani. To kullum haka ake juyar da al'amarin wannan. Shi sa da mala'ika Jibril ya zo tambaye annabi yaushe ne alkiyama, ya ce to ai wanda ya tambaya bai fi mafi sani daga tambayar ba. Shi annabi ya ce bai sani ba, amma dai wannan wani ilimi ne wanda yana wajen Allah, shi yake ɗauke da al'amarin, ya ban kansa wannan lokaci. Wa ma takhruju min thamaratin, ba wani abu da zai fito daga ɗan wato kayan samara, wato ‘ya'yan itatuwa, duk wani abu da zai fito min akmamiya da kwansashi. Wa ma ta'milu kullu sai da abin da duk wata mace za ta ɗauki ciki, wa ma ta da'u, da abin da za ta haifa, illa bi izini, sai da izinin Allah. Allah bai so ba, ba za a yi ba. Ba abin da sai kai shukar kaga ba ‘ya'ya, sai ka yi auren a gama a shekarun ga su nan ba yiwa, a shi an gani ba, a shi al'amarin na Allah ne. Ya habu liman ya sha'u inasa wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan wa yaj'al liman yasha'u aqima. Wata ya bata maza, wata ya bata mata, wata ya hada mata, wata kuma ya yi ta haka ba haihuwa. To Allah lamari ne duka iko na shi tabaraka wa ta'ala. Wa ta ga min samarati min akmami wa ta'milu wa kullu wa ta daw illa bi ilmi wa ma yu'ammar min mu'ammari. Duk wani abu da zai karu na rayuwa Allah ya mutum, kamar yadda aka yi a baya ɗin nan, Allah ya mai tsawon rai, aw wa ma yanqusu min umrihi, ko abin da zai takaita cikin rayuwarsa, kamar yadda hadisi yake maganar me yasa Allah ya tsawaita mai rai, ya shimfiɗa mai arzikinsa, to ya yawai ya rinka sada zumunci. To duka irin wannan san da suke nuna tsawon rai da sauransu. Wa ma tadaw illa bi wa ma amruna wa la yanqusu min umri illa fi kitab, yana cikin littafin Allahul Mahfuz, an riga an kadarta cewa ga abin da zai faru, ga abin da zai kasance. Wa ma ta min sa'adu illa bil ilmi wa ma ya'maru ma la yusmi illa bi inna zalika, lalle cikin wannan, wa ma inna zalika ala Allah yasir ko.
ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذنك ما منا من شهيد.
Illa bi ilmi wa yawma yunadihim, ka tuna ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai kira su. Wa yawma yunadihim bai qulu shuraka'i aina shuraka'i. In aka zo lahira Allah ya ce to ku ina abokan tarayya, ina gumakan da kuke cewa alloli ne? Alu sai ce azaka, ai muna sanar da kai ma min na min shay ba an ɗaya ɗaya da zai ba da shaida ya ce ga wani Allah tare da kai. A yau ba an kaɗaita Allah kowa. Wa zannu annahum wa yawma yunadi bi qur'ani wa shaka qalu azanna kama minna min shay wa dalla ma kanu yad'una min qabl.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل.
وظنوا ما لهم من محيص.
Abin da suka zama suna kira suna bauta da ya riga yanzu ya ɓace ya basu. Fadalla ya ɓace gare su ma kanu yad'una min qabl, abin da suke bauta kafin nan. Wa zannu annahum ma lahum min mahis. Ka san zanna nan tana matsayin aikana ne. Dan ai sun tabbatar da ba inda za a ɓoye, wai suna tsammanin ko za su ɓoye ba ne, a'a, sun tabbatar yanzu ba inda za a ɓuya, halaka ta zo ta azaba fa ta zo. Wa zannu ma lahum min mahis, ba inda za su ɓoye.
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
La yasamu al-insanu min du'a'il khair. Kasan shi dan adam fa, yanzu wannan magana ce za a faɗa halin kafirai. Ba sa gushewa, ba sa gajiya da addu'a alkhairi. Kai, Allah ya ba mu kuɗi, Allah ya ba mu kuɗi, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu yaya, Allah ya ba mu kaza, ya ba mu kaza. Wa in masa sharru, amma da zarar wani abu na shari'a shafe su kuma, ya usun kanu, sai ga kuma sun ɗauke ƙauna. La usun sun ɗauke ƙauna, wa ya usun kanun. Kasu wannan ya asu da kanun duka kalma ne mutaradifat, wato su yanke su yi su cire ƙauna daga rahama. Wasu Allah yana cewa la taqnatu min rahmatillah, kada ku rinka yanke ƙauna daga rahama Allah. To su sai su yanke ƙauna. Inna la ya asu min rauhillahi, ba wanda yake ɗauke ƙauna daga rahama Allah ila alqawmil khasirun, sai wanda suka zama tababbu. To wa man yaqnatu min rahmati, ba wanda yake yanke ƙauna daga rahama ubangijinsa illa alqawmil dhalun, sai mutane suka zama batattu. To su wayannan kafirai su al'adar su akwai doguwar addu'a, su ta fama suna magiya Allah ya musu, amma da zarar sharri ya same sai kuma ya usun kanun, sai su zo kuma su daddage su yanke ƙauna daga rahama, tunda dama ba imanin gare su ba, ba san waye Allah ba, shi yasa.
ولئن أذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Wala in zaqnahu rahmatan minna, ana cikin haka kuma sun yanke ƙauna, sai gashi muka zo muka ba su rahama da gare mu. In rashin lafiya ne muka ba su lafiya, in da talauci ya musu kakatutu ne, sai aka zo aka ba su lafiya. An zaqnahu rahmatan minna min ba'di darra masatu, bayan da gashi ana cikin tsanani, da ya kolin na hazali, lokacin a gode ma Allah, kaga butulu hazali, sai a rinka cewa wannan ai ƙoƙari na ne, ba ma azanni sa ta ka'ima, kai ai ranar kiyama ma ba ma tunanin za ta tsaya. Hazali walin zakna rahmatan min ayin ba da rahmatan da yaquluna hazali wa ma zanni sa ta qa'ima wala yarjitu ila rabbiya innani inda ulal husna. Kai in ma haka kuma ma akwai lahirar da ake cewa ai muka je ma ai mu aljanna za a ba, ba gana a duniya mu ce fanta ma ba, to haka je lahirar mu ma haka za a yi. Wasu a tunaninsu wanda ya ji daɗi a duniya an akwai lahirar ma an ji haka za a yi. Ba san lahira ana neman ta ba ne da ibada da komawa ga Allah da juriya da aikin Allah. A su a tunanin su tunda suna da dukiya a duniya, to ma inda za a tashi lahiran ma haka za a ba su. Da huɗu da malama waladan, Allah ya ce a adala al gaiba amit kaza inda rahmani ahada. Shin ka leki gaibu ne kake faɗin wannan, ko ka riƙe alƙawari da Allah kun yi yarjejeniya ne cewa ka ji daɗi a duniya ma ka ya saɓe ni, kuma ka je lahiran ma an ƙara ma? A'a, an dai ƙyale ka yi ta duk duniya, a je lahirar za a gane kuskurenka. Ai ce larabiya inna ni inda wulal husna, ai ma akwai aljanna da zai bani, in ma aljanna ake faɗi ai mu za a ba a ganin su.
فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Walanabbi annal ladina kafaru bima amilu, wallahi sannu za mu ba wa'annan kafiran labarin abubuwan da suka aikata. Akwai ranar da za ta zo, duk abubuwan da suka yi za su ji shi filla filla, gashi kun yi kaza, kun ce kaza kai. Wala yaziqanna min azabin ghalis, kuma wallahi za mu ɗanɗana musu azaba mai kauri. Ba dai suna jayayya suna dagewa ba, to za su ga yadda abubuwan ƙarshen su zai zama.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونعى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Wa idza massana al-insana masal insana durun arada wa na'a bi janibi, da aka taɓa mutum sai ja da gefensa ya koma yana takama. Bayan mai sau sharu, da wani abu ya same shi na shari, fa ya usun qanut, sai ga ya yanke ƙauna ya wannan.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد. قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
Qul ara'aytum in kana min indillah, to ka ga musu ban labari mana, idan abu wannan da kuke ta jayayya da shi daga Allah ne kuma fa, kuma kafartum bihi, sannan kuka zo ka kafirce kuka ki imani da shi, ana zallu mimman huwa fi shiqaqin ba'id, wa ya bukata. Wa ra'aytum in kana min Allah thumma kafartum bihi.
من أضل ممن
Qul man huwa fi shiqaqin ba'id, wa ya bukata a cikin wanda kamar wanda aka ce suna cikin wato saɓani mai nisa, wannan ya ƙi yarda da abin da Allah ya ce, wannan yana ganin ba haka al'amarin yake ba.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Sanurihim ayatina, to duk dai abin da suke ta yi, da sannu za mu nuna musu ayoyinmu, za su gansu ƙuru-ƙuru, duk abin da suke ganin ba haka ba, da sannu za su gansu. Sanurihim ayatina fi lafaqi, a cikin sasanni, wa fi anfusihim, da cikin kawunansu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya tabbata gare su abin da fa suke kokwantan nan da suke shakka suke gani ba haka ba ne, wannan gaskiya ne, haka yake tabbas, babu kokwanto a ciki. San duk abin da ake wannan, kamar ana magana cewa abubuwan da aka baro a baya su shamsu wal qamar la tasjudu lishamsi wal min ayati al-layl wan nahar wa shamsu wal qamar, duka ayoyi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda gashi nan suna gani, kuma akan kansu su ma ga sunan ayoyi suna bayyana kullum. Mutum yana ganin cewa lamarin nan na Allah, yanzu gashi ana ta magana, idan suka yi addu'a, idan abu ya samu za su yanke daga addu'a, za su ta ƙoƙarin addu'a, amma kuma da zarar Allah ya ba su sun samu abin da suke so, sai kuma su koma suna butulci. To irin wannan al'amura kullum idan mutum yana dubawa, babu abin da babu Allah a cikinsa wanda zai tabbatar ma. Wasu wani baya Allah yana cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Komai ka duba akwai wani alama da yake nuna ma Allah fa shi kaɗai ne, domin duk abin da ka gani akwai wanda ya yi shi. Shi kuma kudura da iko da al'amura na Allah suna da yawa, wanda ana shira dai ana ta karantowa Shine Allah yake cewa duk abin da suke musu ko suke ganin ba haka ba, lallai za su gan shi. Allah ya ce za mu nuna musu ayoyinmu hatta ya tabayyana lahum annahu al-haq, har sai ya tabbata sun tabbatar da cewa al'amarin nan na Allah gaskiya ne. Ko kuma Qur'ani nan da suke gani, ayoyin da suke fitowa, akwai mu'jizozi. Qur'ani ya yi magana cewa abu kaza zai faru, abu kaza zai faru, gashi nan kamar yadda aka yi cewa lallai za a kama su, za a yi wannan sayu zamul jam'u wa yawaluna dubur ɗin nan, kaga da sannu za a kama su. Haka ya faru a Badar, abin da Qur'ani ya faɗa sun tabbatar gaskiya ne, gashi nan akan kawunan su ya tabbata. Irin wannan Allah yake magana wa ta ta sanuri ma ta fila baki wa fi amsa ta bayyana annahu haq awalan yakfi bi rabbika.
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Awalan yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Lallai ai bai san magare ka cewa Ubangijinka annahu ala kulli shay'in amsa kowane abu shahidun, shi shaida ne, ya san abu, ba wani abu da zai ɓuya gare shi. Saboda haka duk abin da za su yi, to ai tunda Allah ya san al'amarin, to lallai fa suna nan zai bayyanar da shi kamar yadda ya alƙawari, kuma ya tabbatar da gaskiya lokacin da za su zo, su kansu kowa zai shaida.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم ألا إنه بكل شيء محيط.
Ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim. Lallai haka ne al'amarin yadda yake. Su fa wayannan kafiran suna cikin kokonto a cikin haɗuwa da ubangijinsu. Wani suke ina abin nan ba mai yiwuwa ba ne. Wai yanzu a ce a idza mitina hukunna turaban wa idza maninna la maqusun, a ce wai mu mutu mu zama ƙasa, wai kuma a ƙara tayar da mu. Su ayin na in hiya illa hayatuna dunya ne na mutu na haya. Su a tunanin su rayuwa ta duniya ita ce kadai, mu mutu mun tsufa wani haya ya yi musu ƙanana su ƙara tasowa haka haka. Wa ma yulikuna illa dar, zamani ne ke tafiyar da mu. So ai iya tunanin su kenan, suna cikin tsananin kokonto a cikin gamuwa da ubangijinsu. Ala inna fi miratin min liqa'i rabbihim, ala haka ne innahu bi kulli shay'in muhit. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kewaye da kowane abu, amma ba wanda ya kewaye da shi. Wala yahiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Shi ilimin sa ba wanda ya kewaye da shi sai abin da ya so. Amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga komai ya san da shi. Dama kamar yadda muka yi a can baya wannan aya cewa komai yana gudana ne da izininsa. Wa ma ta'milu min salati illa bi ilmi wa ma ya'maru min wa la yanqusu min umri illa fi kitab. To komai yana nan, Allah ya riga ya san da shi, ba wani abu da zai ɓuya wajensa. Wannan kuma shine ƙarshen wannan sura ta za mu tashi suratul shura in Allah ya kai mu da rai da lafiya shekara mai zuwa. Muna fata abubuwan da muka yi na daidai Allah ya karɓa mana, kurakuranmu da muka yi Allah ya yafe mana. Mai da yake dai dama duk shekara sai yakan zo ya cike mana da addu'o'i. Akwai al'umma da yawa da suke neman addu'o'i na abubuwa daban-daban, sai yana yin addu'o'i. Sannan akwai wanda suke hidindimu a cikin wannan al'amura, wanda yake hidima a cikin duk abubuwa da ya shafi na wuta, ya ɗauki nauyi yake ta yi. Muna fata shi ya sa shi a cikin addu'a. Da ruwa da ake ta sallah da shi, wani yake ta ƙoƙari yana gyaggyarawa, yana ba mutane sadakatin jariya. Da kuma duk wanda suke ƙoƙarin dai ayyuka a cikin hidima masallaci da ayyuka na alkhairi, da kuma masu neman addu'o'i, ɗan kasuwa da marasa lafiya da masu neman a yi musu addu'a, yara haka Allah ya ƙara shiriya, da kuma dai abubuwa da yawa. Na fata shaida ma shi zai cike mana da jawabi da kuma addu'o'i. Alhamdulillah, nan za mu tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Ɗalibar musulmi wanda hankalin su yake wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Alƙur'ani wajen shi Tijjani, Allah ƙara shi da shi da wannan kamar shi da sallama da addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala kamar duk sauran shekarun da aka yi baya da ɗan uwa ke samun gabatar da wannan bayanai a wannan zawiya mai albarka, zawiyar Alhaji Isa Tahir, zawiya mai albarka. Da bana ma ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi iko ya gabatar da wannan bayanai da ya saba cikin Alƙur'ani mai girma, wanda shi ne bayan kai maganar Allah Tabaraka wa ta'ala, to ba a da jagora sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Alƙur'ani. Su ne suke kai mutane gaban Allah ɗin. Alhamdulillah, abin da dai za mu yi ma kanmu kawai da fatan abin da aka faɗa, Ubangiji Allah sa abin ya amfane mu, kuma muna roƙon Allah, Allah sa ya zama muna daga cikin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya jibo bayanai sai ke cewa allazina yattabi'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahum Allah wala hum albab. Wato da yawan mutane na cewa wanda suke jin magana, idan sun ji magana, to magana da aka faɗa mafi kyau sai su bi ta. To waɗannan su ne wanda Allah shiryar da su, wanda ana neman masu hankali, to su ne masu hankali za su ji magana mafi kyawun. Da to Qur'ani dama gaba ɗaya kyakkyawa ne. To duk abin da aka faɗa na Qur'ani aka yi bayani a kan shi da ayoyin da aka haɗa da wannan aya da aya da wannan hadisi da wannan aya da sauran bayanan malamai da aka yi. Muna roƙon Allah, Allah sa lokaci wanda duk muka da mai amfani da shi, kada zamanto kasan Allah ce mana inna sam'a wal basara wal fu'ada bayan huɗu da shi dukkan su abun tambaya ne fa. To kar mutum ya zama ya ji abubuwan da aka faɗa ya zama ya aiki da shi ba, tunda ya ji kaga aka tambaya to ya zai ci, ya san da ya ji. Muna fata Allah sa ya zama abin da duk aka bari mu aikata shi wanda ake sa aikata, wanda kuma aka ce a bari, muna fatan Allah ya nisantar da mu daga barin shi abin da ba a so. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani shi daman wannan wata wato farkar da mutane ne ake yi, ba wai yanzu ne abin da ake gaya musu suka san shi ba, a sun san shi, ana ƙara farkar da su da a zaburar da su. Wajibin mutane idan sun ji irin wannan zaburarwar sai su ƙara miƙewa tsaye, aikin da suke yi kyawawa su ci gaba da nunnunka shi, abin da suke nisanta na munanan ayyuka su ƙara ci gaba da nisantar shi. Shi kyakkyawan aiki kullum abin da ake so a dinga ƙara shi, kamar da hadisin kudu suke ne yake magana, idan mutum ya tafi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala da sauri, to shi Allah da mutum ya sa shi ka taho da gudu, kaga so ake ka taho ɗin da saurin dan rahamar Allah tare ka sosai. Kamar Ibn Umar, Allah ya ƙara mashi da an ce in ya zo shi cikin dare yakan yi sallah rabin dare ke sallah cewa ka san idan kana aikin lada ko da kana ɓoye sai abin ya fito, sai mutane sun gane. Kamar da idan mutum na mummunan aiki ko cikin ɗaki yake shiga ya ɓoye shi kaɗai ya riƙa yi, to sai abin ya fito. Wannan da yake rabin dare ɗin sai wasu abin da ya bayyana wajen su suke cewa wata ya gitta, sai suke bari su ci ga wannan kullum sai ya sallace dare, maimakon ce na yin rabin dare.
Sai suka ce kullum cikin dare kwana ke sallah, baya baccin dare. To sai Allah sa ya ji maganar, ce to shi kuma zai kunyata su ba, bari ya ƙara zama ga sallar dare gaba ɗaya, sai zan baya rage dare. Haka ya wajaba da shi mutum yana ba shi aiki alkhairi, to ƙara aiki alkhairin da ɗan ke faɗa da dama ya ta mai cewa don kana yin aikin lada, to za a yabe ka har sai an ƙara kan abin da kake yi din. Idan ma mutum aiki yake ba mafi kyawun ba, shi ma sai an faɗi abu kuma sai an ƙara a wani abin da yake yi din. Muna fata abin da muke na alkhairin nan ya zama shaidar mu wajen Allah don sani, ya zama kan harshen bayan shi, ya zama an wuce abin da mutane suka sani. A wannan ƙarshen watan da muke ciki, lallai ne ya kamata ƙara raka shi da kyawawan ayyuka. Kuma kamar da aka faɗa, da watan ya wuce, an buɗe baki, to wai ba an buɗe baki sai abin da aka dama da maganar da ayyuka. Idan an buɗe bakin, to za a riƙa kwatancen wanne ne mai kyau ita magana a yi, aiki wanne ne mai kyau a aikata shi, mai kyau ko da duka a ba su gaba ɗaya. To muna fata Allah a shi ibadojin mu, Allah mun albarka. Shi wannan gida mai albarka, muna fatan daga shi kan Alhaji Isa zuwa can kakanni surukai da suka wafati, Ubangiji Allah ya kira ma kabarin su. Mu kuma da muka saura, Allah mana kyawun ƙarshe. Muna roƙon Allah da suke halartar wannan mazauna mai albarka, Allah ya san su, ya san bukatun su, Allah ya biya. Wanda suke hidima a ciki, kamar da aka magana ɗaukar nauyin janareton nan, duk da tsadan mai, bai ga kuɗin da yake kashewa ba, to muna fatan shi ma Allah duba al'amarin shi. Da suke kawo ruwa ɗin da sauran duk masu hidima dai, Ubangiji Allah ya biya bukatoci da mu da su duka. Allah mana kyakkyawan ƙarshe cikin yamma da kalma. Muna roƙon Allah alfarmar wannan zawiya wanda kullum ana yin abubuwa na alkhairai ne, ba abubuwa ake ba da shari'a ba ta so. Alkhairan da ake a ciki da wannan babban alkhairin da aka gabatar, alfarmar haka muna roƙon Allah, Allah ya biya bukatocin mu, kiyaye dukkan sharri, ya ɗauke mana bala'o'i a ƙasar mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Dukkan marasa lafiya gida da asibiti, muna roƙon Allah, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke yawo da ciwo, Ubangiji Allah ya san su, Allah ɗauke ciwon, shi ke da maganin komai. Taron mu na kowa na da buƙata wajen Allah, Allah ya san buƙatar kowa, kowa akwai damuwar shi. Ubangiji Allah ya yi damuwar ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi duka. Allah ba mu lafiya, zaman lafiya. Shugabanni Allah sa musu adalci, sa musu tausayi. Su ma mabiyan Allah sa musu gaskiya da biyayya kan gaskiya. Farma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Fatiha wa salatul Fati. Allah biya dukkan bukatocin da muke da su, bukatocin namu da za mu iya tunawa, Allah ya san muna so. Wani abubuwan damuwa da za mu tuna ba, Allah ya san ba mu san shi, muna san duka abin da muke nema Allah ba mu, abin da Allah ɗauke mana. Rawa da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya gama da zuwa da wannan Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi harkar kasuwar bacci da sauran kasuwanni na musulmi duka da aka ɗan samu damuwa, Allah ɗauke damuwar. Allah ɗauke damuwar dukkan kunci da musulmi suka shiga, mutanen ƙasa ma dai gaba da kashin kunci da Ubangiji Allah ɗauke mana. Allah kawo walwala, rawa da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da sauran wanda suke da neman karatu addinin zamani, Allah ya ba da mai yawa mai albarka. Da suke neman aiki, Allah ba su aiki mai albarka. Wanda suke yin aiki, Allah ya jagora. Wa fatiha wa salatu fatiha. Suna wa alhamdulillah rabbil alamin. Arrahman arrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sallallahu alaihi wasallam. Salamun alaikum. Alhamdulillah.